أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفسه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan yini mai albarka, yau Juma'a 26 ga watan Rajab, shekara 1447 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam, wacce ta yi daidai da 16 ga watan Januwari shekara 2026 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi salam. Ci gaba da wannan zama da muke yi na tafsirin Alkur'ani mai girma daga wannan masallaci mai albarka na Government College Kaduna Community Juma'a Masjid, wanda yake nan College Road by Kurmin Mashi, Kaduna, a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da ya sada mu da alheri na kusa da na nesa, ƙarami da babba, ya kuma tsare mu daga sharri na kusa da na nesa, ƙarami da babba, wanda muka sani da wanda kuma muka jahilta. To alhamdulillah, a wancan sati mun tsaya aya ta 77 a cikin wannan sura da ake ce mata Suratun Nahli. Yanzu za mu tashi aya ta 78. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والله أخرجكم من والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون.
Yau wannan kaga yadda Malam Abubakar ya karanta haka yayi daidai. Idan mutum ya ga cewa daga farkon ayan nan zuwa kai ta ƙarshe, wato numfashin ba zai kai shi ba, domin shi Qur'ani ba a karanta shi ana numfashi. Duk sanda mutum zai numfashi sai ya nemi wurin tsayawa wanda ya dace. In ya tsaya, in wurin tsayawan yayi, yana da daman kawai daga nan sai ya ɗora a gaba. In kuma wurin tsayawan bai yi ba, sai ya dawo daga baya. Ko kuma yayin, ko da ma yayin za a iya wucewa gaba, still dai mutum zai iya dawowa daga baya. Amma kaman a nan babu daman kuma a dawo daga baya, sai dai in kusa-kusa ne. Kusa-kusa shine la ta'lamuna shay'an wa ja'ala lakumus sam'a wal absar. To kaga wannan zai yi ko? Yawwa. Sai kuma wannan misali wa ja'ala, sai a ce wa ja'ala, kada a ce wa ja'ala ko? Sai a ce wa ja'ala. Yawwa, shine zai yi daidai da wato ma'auni na Larabci. To alhamdulillah, wannan ita ce aya ta 78 a cikin wannan sura da ake ce ma Suratul Nahl. Allah yana faɗan ni'imomin da ya wa kowanne daga cikinmu. To daga cikin ni'imomin ya ce wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum. Allah makaɗaici shine wanda ya fitar da ku, ya ku mutane, daga cikin cikin wato uwa, ma'ana daga cikin cikin uwa. Kowanne an fidda shi ne daga cikin cikin uwa. Shi yasa ya ce min butuni ummahatikum, daga cikin cikin wato uwayenku mata. Kenan kowa mace ko namiji ya zauna a cikin ciki na wani lokaci da Allah ya ɗiba mishi. A nan ya rayu, ya ci, ya sha, ya yi numfashi, ya yi motsi har lokacin fitar shi ya yi. Kuma wannan rayuwa tana nuna kai baka san komai ba, baka san abin da ake kitsawa a duniya ba, baka san abin da ake shukawa ba. A haka Allah Maɗaukakin Sarki ya nufe mu. To ɗan adam waye shi? Ɗan adam ba kowa ba ne ba. Ma'ana yake cewa wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum, Allah shine ya fidda kowa daga cikin cikin uwa. La ta'lamuna shay'an, kuma ba ku san komai ba. Duk abin da kaga ka sani Allah ya sanar da kai daga baya, amma ka taho ne akan baka san komai ba.
Daga cikin ni'imomin da Allah ya mana sai ya ce wa ja'ala lakum sam'a, sai ya sa muku ji, wal absar, ya sa muku kuma gani, wal af'ida, ya kuma sanya muku wato zukata na riƙe abubuwa, na sanin daidai daga abin da ba daidai ba. Yace yayi muku haka ne la'allakum tashkurun, don ku yi mishi godiya. Godiyar da za ku yi wa Allah shine ku yi mishi ibada. Idan Allah ya maka ni'ima, ya za ka yi mishi godiya? Shine ka yi mishi ibada, ka ƙasƙantar da kai a gare ka. Abin da ya yi maka umarni ka yi gwargwadon iyawa, abin da ya hana ka ka hannu, ka tabbatar da kai ba bakin komai kake ba a gare shi. Kuma da ya so da ma bai yi ka a cikin mutane ba, da yi ka cikin dabbobi, da kai da dabba da sauran halittu da kake gani ka rena. In mai hankali ne kai musulmi kake godiya da Allah bai yi ka cikinsu ba, duk sunan ku halitta, duk halittar ku Allah ya yi. Kai ma da kaga an yi su haka, da Allah ya so da cikin ɗaya daga cikinsu ya yi ka, to amma sai ya zaɓe ka ya yi ka, ya maka ni'ima. Ya ce wannan shine. To ga abin da lajina suke cewa, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum, ya ku mutane, Allah ne ya fitar da ku daga cikin cikin uwayenku mata, ba'dan qida'i waqtil hamli, bayan lokacin ciki da ya ƙare. Ma'ana lokacin da in lokacin wato cikin ya riga ya kai zango ya ƙare, ɗa ya riga ya isa, ya riga ya yi ƙwari, ya riga ya kai matsayin da ci gaba da rayuwa a ciki ba zai yiwu ba, sai dai ya fito kuma nan duniya. To Allah ya fidda ku a tufalan, wato jarirai, la tudrikuna shay'an, wanda ba ku iya gano komai, ba ku iya riskar komai. Wa ja'ala lakum as-sam'a, ya sanya muku ji, litasma'u bihi, don ku ji da wannan jin. Ma'ana ya sa muku kunnuwa don ku ji da wannan kunnan. Wal absar, ya sa muku idanuwa, litubsiru biha, don ku gani da su. Wal quluba, ya sa muku zukata, lita'qilu biha, don ku hankalci al'amura da su. Raja'a, yana fata, yana ƙaunan an tashkuruhu, don ku yi mishi godiya, ala ma an'ama bihi alaikum minha, akan abin da ya yi muku ni'ima, don ku yi godiya a gare shi, shine ta wajen yin ibada a gare shi, da wajen goyon bayan addinin Allah, da wajen ba addinin kariya, da wajen tsayuwa wato ga Allah. Wannan shine dalilin ni'imomin nan da aka yi mana. Na'am.
ألم يروا إلى الطير مسخرات في جو السماء ما يمسكهن إلا الله إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
To ga tambaya Allah Maɗaukakin sarki yana yi ga waɗanda ba zama suka yi a ɗaka ba, sun fito sun yawo a doron ƙasa, sun ɗaga kawunansu sama, suna masu bincike, sun yi tafiye-tafiye, tafiya na jirgin ruwa, da tafiya na jirgin sama, da tafiya na jirgin ƙasa, da tafiya na mota, sun yi tafiye-tafiye, sun ga dazuka, sun ga tsaunuka, sun ga oceans, sun ga tekuna, sun ga yanda garuruwa suke da yanda halittun Allah suke, sun ga wannan. To shine Allah ke tambaya su waɗannan da suke ƙaryata ka, suka ce abin da ka zo da shi ba gaskiya ba ne, bayan ya tabbata a gare su gaskiya ne, illa iyaka suna bin son ransu ne. Yace alam yarau, ashe ba su gani ba, ko ashe ba su kallo ba, ila tayri, zuwa ga tsuntsaye, musakharatin, wanda an hore su tsuntsayen, fi jawi samai, a cikin irin yanayi na samaniya, ma'ana a yanayi na sama. Ka kalla irin yanda wato gaggafa, su ne eagles, kalla irin yanda suke tahowa, su taho a guje yanda ka san za su faɗi su karere, amma a shirye suke da izinin Allah, ba faɗuwa za su yi ba, wani abin za su ɗauka, ko wata hidimar ce ta kawo su, ko dai a cikin ruwa, ko a kan tsauni, ko a ƙasa, haka za ka ga duk suke yi.
Irin yadda suke buɗe fuka-fukai, da irin yadda suke kaɗa fuka-fukai, da yadda suke tsaye da shi, irin duk wannan abun da suke yi, da kuma yanzu tafiyar da wasu tsuntsayen ke yi jirage ba su yi a yanzu, domin tafiyar da tsuntsu, akwai tsuntsun da zai iya yi maka tafiya na awanni bai tsaya ko ya huta ya sha ruwa ba, ko hutawa ba zai yi ba, zai ma tafiya na awanni, continent zai ratsa, ba ma wai ƙasa wannan ba, a'a, continent za su ratsa, ko ruwa ba za su tsaya su sha ba. Allah ya hore irin wayannan tsuntsayen. Akwai tsuntsayen da in sun tashi sai sun dangana da yanda kasan za su taɓo rana saboda nisa, duk za su yi wannan. To duk ba su kalla irin wayannan ba a cikin yanayi irin na sama da aka hore su, ma yumsikuhunna, babu wanda ke riƙe da su akan duk irin gangancin da muke ganin suke yi, babu mai riƙe da su illallah, sai dai Allah ne ke riƙe da su, kamar yadda shi ke riƙe da dukkan sammai da ƙasa. To nan an kwatanta ne tunda su kana ganin farkonsu da ƙarshensu, sama ko baka ganin farkonta da ƙarshenta. To duka Allah ne ya riƙe su, kamar yadda kasancewa tsuntsu a sama kawai haka yake a ɗofane yana yin abin da ya ga dama, haka Allah Maɗaukakin sarki ya riƙe wato sammai ba su da ginshiki, bi ghairi amadin tarawna, ba musu ginshiki ba. Wannan ƙarfin iko na Allah subhanahu wa ta'ala, ƙarfin ikon shi kenan. Shi yasa ma kai rabu da wani maganar technology da ka gani, domin me? Iko ne na Allah ɗan kaɗan aka ba mutane. In ana maganar technology, wani iko ne na Allah da aka ba da ɗan kaɗan. Ka kalla irin tafiyar da aka yi da manzon Allah zuwa Isra'i, da tafiyar da aka yi da shi zuwa Mi'raji. Shi yasa shi annabi kanshi sallallahu alaihi wasallam, bayan an yi tafiya da shi cikin dare, aka tafi da shi masallaci mai nisa, ya yi sallah tare da annabawa a matsayin liman ya jagorance su. Allah ya fifita shi kansu. Ya tafi, aka yi tafiya da shi sama, ya ga abubuwa da dama, duk da ya ba da labari na gaskiya. To da manzon Allah ya dawo, saboda shedancin kafirai ya shiga cikin kunci da damuwa na kan cewa za su karyata shi, ba za su yadda ba. Sai kau ga tatattun yan iska nan sun zo wucewa irin su Abu Jahal. Shikenan sai yake tambaya, yawa akwai wani sabo ne ya Muhammad? Akwai wani sabon labari? Tunda kai ka ce daga sama labari ke zuwa maka, akwai wani sabo ne yau? To kaga ire-iren wayannan kenan. To da Allah maɗaukakin da sai yake cewa an yi tafiya da ni daga nan, wato wannan gari namu Makka, zuwa masallaci mai nisa. Sai ce kuma kawaye gari a cikinmu, ka ji shigantaka. Kamar irin yadda fa ake ma mutane kenan. Shi annabi mu'amalarka da shi ba na irin yadda ake da mutane ba ne ba, dan maganar musulunci ne da kafirci. In duk wani abu komi nauyin shi, komi girman shi, in dai aka ce shi ya faɗa, kawai sallama ake yi, na yadda, ba wani maganan ja'in ja a ciki. To da suka ce to su fanta mana, a ƙarshe kawai sai Allah maɗaukin sarki ya aiko mala'ika Jibril, aka cicciɓo masallacin aka aje a gaban shi. Su ba su gani amma shi yana gani. Ina kaza yake? Ce daidai wuri kaza. Shi yana gani. Ce daidai wuri kaza, da kusurwa kaza, da ɓangare kaza. Suka ce siffar dai da yayi ya faɗa daidai ba kuskure. Wayanda suka je suka ce yanda ya faɗa haka abun yake, kuma sun san bai taɓa zuwa wurin ba, sai zuwan da ya ba da labari ne na haka yi, amma sun ƙi da su imani, suka ƙi da su imani. To kaga Allah maɗaukin sarki ya kare mu, wa'annan ba su da amfani. In gane ai ko? To ba mai riƙe su sai Allah wanda yake maishi. To kaga wannan akwai wani technology da zai iya ɗauko wani gida daga wani gida a kawo gabanka? Ba wannan technology a duniya. Akwai wani technology yau da zai iya sa ka a gaba a yi tafiya da kai har a wuce sama ta ɗaya, har a je sama ta bakwai, har a je magariyar tikewa? Ba wannan technology. Mun fahimta ai ko? Amma akwai wasu ɗan abubuwa da Allah ya babba da su yanzu, duk su suka ruɗe mutane, suke ganin cewa sun kai wani isa. Sai Allah maɗaukin sarki ya bar su sun gama ƙurewa tukun. Abin da ake ciki yanzu wanda za a tarar a nan gaba na technology, mu a yanzu za a ga mu muna cikin wahala, a wahalce za a ga mu, kamar yadda muke ganin na da sun yi wahala.
Kuma su suna ganin iya ƙurewar jin daɗin kenan. Dan babu wanda yake cikin duniya ya ce kai mu dai mun zo duniya wahala kawai ake yi. Duk wanda ka gan shi a duniya a irin lokacin shi, iya ƙurewar kenan kuma iya jin daɗin kenan. Kuma ta shagalantar da mutane, ta zama sanadiyan da yawa sun shiga wuta. To amma a duniya irin ta jiya, yanzu makalla duniya irin ta jiya za mu ce kai ashe ba ƙaramin wahala aka sha ba. Ta wannan kowane ɓangare, ta ɓangaren sadarwa ne, ta ɓangaren sufuri ne, ta ɓangaren komai ma wahala aka sha. To haka kuma nan gaba ma za a gani ɗin abin da zai zo za a ce kai ashe ko wa'annan wahala kuka yi ai, domin an samu wani irin abin da yake ya fi na yanzu. To haka al'amarin zai yi har sanda za su zaci cewa sun isa sun fi kowa, sai Allah Maɗaukakin sarki duk ya tarwatsa duniyar baki ɗaya, a kuma bayyana a gaban shi, ya yi hisabi, ɗan aljanna ya yi can, ɗan wuta ya yi wuta. To Allah da ya kare mu, Allah ya sa mu fita wannan duniyar lafiya. Yace inna fi zalika, game da hakan nan da kuke gani Allah ya horar da tsuntsaye a sama, yake shi yake ba da wannan gudunmawan da abin da suke yi. To in game da haka la ayatin, akwai ayoyi wato wanda suke nuna isar Allah, amma sai dai ga mutane masu imani wayannan ayoyin suke amfana. Domin zo ƙarshen shafi kenan ko? Bari mu ɗan karanta fa'idoji. Ya ce min fawaidil ayat, daga cikin fa'idojin wayannan ayoyi ya ce lillahi ta'ala al-hikma al-baliga, Allah yana da hikima wacce take ta kai fi qismatil arzaqi bainal ibad, wurin kasa arziki a cikin bayi. Iz ja'ala minhum al-ghaniya wal faqira wal mutawassit, da inda Allah ya sanya mutane akwai masu wadata, akwai talaka, akwai tsaka-tsaki, middle class kenan. Liyatakamala al-kaunu, domin wannan rayuwa ta duniya dan ta cika, wa ya ta'ayashan nasu, dan kuma mutane su rayu, domin in ba dan haka ba rayuwar ba za ta yiwu ba. In aka samu wani ɓangare ɗaya duk aka yi ku haka, kaga rayuwar ba za ta yiwu ba. A ce duk a yi ku talakawa, ko a ce duk a yi ku masu wadata, kaga duk rayuwa ba za ta yiwu ba. Mun fahimta ko? To shi yasa wannan karkasawan da aka yi shine zai ba da mafita. Wa yakhdumu ba'duhum ba'da, don kuma a samu ce wasu su ma wasu hidima. Na biyu yake cewa dallal masalani fil ayat ala dalalatil mushrikin wa dhulal ibadatil asnam. Wayannan misalai guda biyu da aka faɗi, misali na farko aya ta 40 ta 75, misali na biyu aya ta 76. Wayannan misalai suna yin nuni ne akan cewa mushrikai sun ɓace, suna nuni ne akan cewa ibadar da ake ma gumaka ɓata ne kuma ƙarya ne. Li'anna sha'anal ilahi al-ma'bud, domin sha'anin abun bauta an ya kuna malikan, ya zamanto ya mallaki komai, qadiran mai iko ala tasarrufi akan yin abin da yin yanda yake so fil ashiya cikin abubuwa, ya zama babu wani abun da zai zama mai wahala. Wa ala naf'i ghairi, ya zama kuma yana da iko ya amfanar da wani shi, mimman ya'budunahu, daga waɗanda suke mai bauta. Wa ala al-amri bil khairi wal adli, ya zamanto kuma yana umarni da alheri da adalci. Min ni'amihi ta'ala, daga cikin ni'imomin shi madaukakin sarki, wa min mazahiri qudrati, da kuma cikin abin da ya tabbata na ikon Allah, khalqun nasi, shine halitta mutane, min butuni ummahatihim, daga cikin cikin kowa daga cikin cikin mahaifiyar shi, la ilma lahum bi shay'in, ta inda ba san komai ba. Thumma tazwiduhum, sannan kuma sai yi ma mutane guziri bi wasa'ilil ma'rifa wal ilmi, ta inda aka kawo duk wani abin da zai sauwaƙe a sani, da kuma duk wani abin da zai sauwaƙe a sami ilimi. Wa hiya sam'u, shine ji, wal absar da gani, wal af'ida da kuma zukata. Kaga su za su sauwaƙe a iya a ji abu, a gan shi, kuma a hankalce shi. To fa biha ya'lamuna, da wa'annan ne mutane suke amfani wurin su koyi ilimi, wajen su sani. Wa yudrikuna, da kuma shine suke iya tantance abubuwa, suke iya kaiwa ga abubuwa. To wannan su ne fa'idojin da muka ji. Na'am.
والله جعل لكم من بيوتكم سكنا وجعل لكم من جلود الأنعام بيوتا وجعل لكم من جلود الأنعام بيوتا تستخفونها يوم ظعنكم ويوم إقامتكم ويوم إقامتكم.
A kana iya tambaya ko? Sai ka ce kawai min aswafiha.
ومن أصوافها وأوبارها وأشعارها أثاثا ومتاعا إلى حين.
Yau dama da yake mu nan makaranta ce da muke koyon Qur'ani kuma muke koyarwa ko, to shi yasa sai mukan so a ce in mun zo karantawa sai saboda tsawon ayoyin yanzu kun ga layi uku ne nan ba wurin tsayawa wanda aka samu tun kamar yanda su malaman Qur'ani wanda suka rubuta nan ba su sa wurin tsayawa ba. To amma ba amma dole cewa idan kana karatu dole sai da wurin tsayawa sannan zaka tsaya ba, in babu kai ta yi haka, ba a maka dole a wannan ba. Abin da ya zama dole ya zamanto cewa in ka tsaya baka ɓata ma'ana ba, in kuma zaka tashi baka ɓata ma'ana ba, shine abin da ya zama maka dole. Bai zama kuma dole cewa in ka tsaya sai ka ƙara komawa baya ka ɗauko ba. Mun gane ko? Shi karatun da manzon Allah yake in ya ɗauko aya bai tsayawa sai a ƙarshen aya. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, bai tsayawa irin waƙafin nan da ake yi, sai inda ru'usul ayi, a ƙarshen ayoyi yake tsayawa. Mun fahimta ko? To kaga kenan nan zaka iya cewa wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakanan wa ja'ala lakum, misali in ka ji numfashi zai yi ko, to nan kai ka ce wa ja'ala lakum min juludil an'ami buyuta, nan ma duk zaka iya tsawa. In gane ai ko? To kana da dama ka ce buyutan tastakhifuna yawma dha'nikum wa yawma iqamatikum, ka tsaya nan shi ma sai ka ci gaba kamar yadda na ce ma shi ma na Abubakar. Mun fahimta ai ko? Duk mutum yayi wannan ma'ana ta fito. To Allah tsarkakakken sarki, wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakanan, Allah tsarkakakken sarki shine ya sanya muku wato matsuguni min buyutikum daga gidajenku. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya muku daga gidajenku wanda kuke ginawa daga duwatsu, ko wanda kuke haƙawa ku yi gini, da wanda ake fafara duwatsu a yi gini. Allah ya sanya muku abin da ake ce masakanan, shine wurin hutawa, wurin tabbata, wanda muke ce mishi matsuguni ko? To Allah ya sanya muku haka. To kenan Allah Maɗaukakin sarki abin da ya muku tanadin inda za ku kwana kenan, ya tanada muku inda za ku yi gini ku kwana, da kuma kayan ginin da an tanada muku a duniya. Wa ja'ala lakum min juludil an'ami buyutan, mun gane ai ko? Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya sanya muku daga fatun dabbobin ni'ima, shi ma ya sanya muku buyutan. Me ake ce ma dabbobin ni'ima? Su ne raƙuma da shanu da tumaki da awaki. Sai Allah Maɗaukakin sarki ta nan shi ma ya sanya muku buyutan, ma'ana gidaje. Me yake nufi da wannan? Irin hema da tanti irin wanda ake a ƙauyaku. Mun gane ai ko? Mun fahimta ai ko? Haka za ka ga ake yin ginin ai a ƙauyaku. Kamar yadda ai mun sani cewa da can ana yin ginin kara ko? Mu dai duk mun san ginin kara, har mun kwana a cikin ginin kara. Amma yanzu ne za ka ga ba wannan gine-ginen ko? To irin ginin da ake ginin kara kafin a zo a yi ginin duwatsu, akwai kuma wanda za ka ga ake yi gini ne kaman wato temple ne, za a zo shi ma da a yi shi ne wannan tanti ɗin a yi. Ko a yanzu irin masu refugees za ku ga ai duk suna yin irin wayannan tanti ɗin ta inda zai zame musu wato wurin da za su suturta kansu su samu matsuguni. To Allah ya sanya muku haka. Kaga wannan ilimi ne duk da aka yi wanda a wancan lokacin kuma wato hutawa ne a gare su. Mun fahimta ai ko? Kuma ko a wannan lokacin ma har ila yau suna amfani ɗin. Dan a yau ma burgewa ne a ƙwaƙula duwatsu, a ƙwalƙwale su a gidaje a ciki. Ai basira ce ta sosai.
Kuma ilimi ne. Mun fahimta ko? Kuma kamar yadda a yau ɗin ma ana iya yin gine-ginen ta hanyar wato samar da tanti ko wasu kwalaye ko wasu dai abubuwa masu kama da haka. Mun gane ai ko? To wannan haka kenan. Sai yake cewa a su wannan ɗin kuma tastakhifunaha yawma dha'anikum, wanda kuke samun wato sauƙin mu'amalantar su, sauƙin wato yin ɗawainiya da irin wayannan gidajen, yawma dha'anikum, lokacin da za ku kama hanya, ma'ana kenan kamar masu tashi, kamar wanda suke ba nan wurin za su tabbata ba, a za su tashi su tafiyar su, su nannaɗa kayan su, za ku samu abin cikin sauƙi. Wa yawma iqamatikum, da kuma lokacin da ya zamanto cewa kun yi wannan wurin kun mayar da shi a matsayin matsuguni, permanent site kenan da temporary site. Mun gane ai ko? Wa min aswafiha, sannan daga cikin gashin tumaki, wa ubariha, da kuma gashin raƙuma, wa sha'ariha, da kuma gashin wato me suke da suna a wa'ancan abubuwan jajaye, awaki ko? Su wa'ancan tumaki na ce ko? To awaki, gashin awaki. Kun gane ai ko? Gashin da ake cirewa a jikin tumaki shi ake ce ma aswaf. Gashin da ake cirewa a jikin raƙuma shi ake ce ma aubar. Gashin da ake ce ma ash'ar shine kuma wanda ake cirewa a jikin wato awaki jajaye kenan, wanda muke da su za ku ga ba su da cikar gashi. Gashin tumaki ya fi cika ai ko? Masha Allah. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya sanya su wayannan su zama asafan, wato kaman kayayyakin gida. Mun gane ai ko? Wato kayayyakin gida kenan, wa mata'an, da kuma kayayyaki ne wanda ake amfani da su wajen lulluɓe abubuwa domin jin daɗi, ila hinin, zuwa wani lokaci, zuwa wani lokaci da aka yi iyaka. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya yi muku. Ga abin da suke cewa, ya ce wallahu subhanahu ja'ala lakum min buyutikum allati tabnuna min al-hajari wa ghairihi istiqraran wa rahatan. Allah tsarkakakken sarki ya sanya muku wato tabbata da hutu daga gidajen nan da kuke ginawa daga wato tsaunuka da kuma wani haka. Wa ja'ala lakum min juludil ibli wal baqari wal ghanami khiyaman, ya kuma sanya muku wato hema wa qibaban da tanti, wato daga cikin fatu na raƙuma da fatun shanu da fatun tumaki da awaki, ana yin amfani da su ta wajen haka. Amma yana sai ce filbadiya, a ƙauyaku ake irin wannan gidajen, kamar yadda na ba da misali da irin gidajen kara da ake yi. In gane ai ko? Yawa, a ƙauyaku ake yin wannan ko? Mislu buyutil hadar, kamar dai irin yadda ake yin gidaje wanda ake ginawa a cikin alƙarya ko a cikin cities. Yakhiffu alaikum hamluha fi tirhalikum min makanin li akhar. Wa'annan gidajen da ake yin su na irin gidajen da ake yi na riga da gidajen da ake na ƙauyaku, suna muku sauƙin ɗauka lokacin da za ku dinga tafiye-tafiye ko canja wuri daga wuri zuwa wani wuri na daban. Mun fahimta ko? Idan aka yi irin wannan gidan na tanti ko na hema, idan kuna son ku tashi ta nan wurin, akwai kuna da raƙuma ko kuna da shanu da za ku ɗaure duk wannan abun na wato gida, sai ku ɗaure, kuna zuwa wani wurin kuma sai a sake buɗewa, kun samu gida kenan. To saboda haka zai muku sauƙin mu'amalanta. Sannan wa yasulu nasbuha waqta nuzulikum, zai muku sauƙi kuma na ku zo ku sake kafa gida lokacin da kuka yi ma kanku masauki, wani masaukin na daban. Kun gane ko? Kun ga an ambaci ɗabi'un Fulani kenan a Qur'ani ko? Yawwa, sai ya ce wa ja'ala lakum min aswafil ghanam, ya kuma sanya muku daga cikin wato gashin tumaki, wa aubaril ibil, da kuma gashin raƙuma, wa ash'aril ma'as, da kuma gashin awaki, sai ya sanya muku asafan libuyutikum, suka zame muku kaman kayayyakin amfani na gida.
Wa aksiya, suka zama muku kaman bargo. Wa aghtiya, suka zama muku abun wato lulluɓe ko rufe abubuwa. Ta tamatta'una biha, wanda za ku ji daɗi ta wajen yin haka, ila zamanin muhaddad, zuwa wani lokaci da aka iyakance. To dai yanzu ba su ake amfani da su malam, munan tunda ba mu da kayayyakin aiki, ko tunda munan ilimin bai da amfani, ana nan sura 'yan watanni an fara yanka raguna na layya, duk za a zo a saye fatin a tafi, duk ai abubuwa iri-iri da su. In kana kallo za ga za a yi abubuwa iri-iri, a yi takalma, a yi jakunkuna, a yi rigunan sanyi na alfarma, a yi barguna, abubuwa iri-iri da za a yi, a dawo mana da shi da kuɗi mafi tsada mu saya. A haka ana rububi, ana nuna takama. Yanzu wanda bai sani ba ko ya zamanto misali mai abu nan, sai ya dinga ganin cewa to ai kamar wancan ci ba aka yi, to daga can ɗin ne aka taho nan. Duk shine kun ga gashi nan har yanzu mu dai babu inda ake sarrafa fatu na awaki da fatun tumaki da fatun raƙumma, babu inda ake sarrafa ya irin wayannan abubuwan, sai su za su shigo, kuma wallahi su suke farashi yanda suke so a sayar haka za a saya. Wata shekarar su ce da arha za a sayar, kuma dole ku sayar a haka ko a baku da shi. Wata shekarar kuma su ce su ɗan sayar da ɗan kuɗin da yake kuna ganin mai tsada ne, amma ba wata tsada kawai, illa iyaka dai mu dai al'amarin namu sai dai haƙuri, tunda haka muka zaɓa. Mun fahimta ko? Amma ba ƙaramin kuɗi ake yi da waɗannan abubuwan ba da kuka gani. Duk irin belt ma da su duk za a yi, da takalma, da jakunkunan mata, da jakunkunan maza, abubuwa iri-iri duk da su ake yi. Muku muna nan, illa iyaka har yanzu abin da kawai muka iya yi buzu ne kawai ake ni, banda buzu da ake yi a shimfiɗa a zauna, to me kuma wanda ake yi da shi da wayannan fatin da muke? Ba wani abun da muke yi na a zo a gani. To duk wannan shine matsalan ko? Allah ya kare mu. Lokaci ma ya riga ya yi. Mun tsaya kenan daidai da daidai aya ta 80. To a tafsiri yanzu za mu canza. Yanzu tafsirin da za mu yi saboda shirin tafsirin Ramadana, to ba za mu yi tafsiri na wajen Ramadana a cikin Sha'aban ba. Za mu bari daga yau zai zamanto cewa abin da ya rage na tafsiri research za mu yi domin yin tafsiri wato na Ramadana. Shi yanzu ya rage. Su kuma sauran littafan da za mu yi sai mu karanta su. Saboda haka kowa ya riƙe, mun tsaya suratul Nahli aya ta 80, za mu tashi aya ta 81 in Allah ya kai mu lokacin tafsirin Ramadan. Amma yau Juma'a sai mu ci gaba da karanta wannan littafin dai da muke ta karantawa. Shi za mu ci gaba cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Da fatan wannan aiki da muke yi Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu lada. Abin kuma da muka yi kuskure muna roƙon Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.